يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, wannan yana tambaya, yana cewa tambaya na anan shine yau 5 ga watan Rajab, Juma'a jiya kenan, sai na manta yau Juma'a ne, na je gida misalin ƙarfe 11 na kwanta, kuma gidana ba za ka ji ƙaran sifika na masallaci ba, sai ƙarfe 3 na farka daga bacci, sai kawai na tuna yau Juma'a ne, na yi ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na tashi na yi alwala, na yi sallan azhar. To wai tambayansa kenan, kaman azuminsa kenan koya ne?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Baya kan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu fara da tambayoyi a taƙaice. Wannan bawan Allah yana tambaya ranar Juma'a ya mance dai kawai bacci ya kwashe shi a gidansa kuma yana azumi, bai samu sallan Juma'a ba. To kila yana tambayar me hukuncin azuminsa. Hukuncin azuminsa yana nan, ba abin da ya same shi, musamman ma ya ce bacci ne ya kwashe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku daga cikin al'umma na an daga alƙalami baya aiki a kansu, ba a rubuta musu wato zunubi. Wani waje ma sai dai a rubuta lada, amma ba a rubuta musu zunubi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anin na'imi hatta yastayqiza, mai bacci in yana bacci ba a rubuta mai zunubi har sai ya farka in yayi aikin zunubi. Sannan kuma wa anil majnuni hatta yafiqa, mahaukaci ba a rubuta mai zunubi har sai ya warke. Wa anis sabi hatta yahtalima, yaro ba a rubuta mai a laifi har sai ya balaga ya fara yin mafarki. Don haka in ya Juma'a ta kubuce maka, wannan ba komai bane, sai ka yi azahar raka'a huɗu. Amma misali dai ba a son a dinga wasa da Juma'a, musamman yadda take so ɗaya a sati, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kashaidi, ya yi gargaɗi, ya ce wanda duk ya bar Juma'a har so uku da gangan ta wuce shi, manzo Allah ya ce ya zama kafiri. Allah ya tsare mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, sai kuma akramakallah wannan ya ce assalamu malam, me hukuncin wanda idan yana sallah idan ya ɗago daga sujjadar ƙarshe kafin ya miƙe tsaye sai ya tsaya kamar zai yi tahiya, daga nan kuma sai ya tashi sujjadan ƙarshe?
Sujadan ƙarshe sai ya tsaya kamar zai yi tahiya. To ban san me yake nufi ba, amma dai akwai abin da ake ce mata jalsatul istiraha a cikin sallah, wanda mu muna kallon karhancin yin ta, makaruya ne. Wani kuma su suna tafiya a mazaunin cewa suna ganin manzo Allah yayi za su yi, suna da wani dalilan su, amma mu a wajen mu ba dalili bane. Jalsatul istiraha shine duk lokacin da liman ya zo yayi raka'an farko, to daga yayi raka'an farko in ya dago daga sujada sai kaga ya zauna, he ya dan zauna kamar na 'yan sakanni sai ya miƙe. To wannan shi ake kira da jalsatul istiraha. Kuma wannan yakan rudar da masu sallah so da yawa. Sai kaga mutum ya zauna daga liman din ya zauna, sai kaga wani har ya miƙe, sai kaga ya ce ah, sai kuma kaga ya dawo, ya samu tashwishi a cikin sallansa. Wasu suna yi, amma kuma gaskiya abin nan ne bai tabbata yadda ya kamata. Wato manzo Allah ya jalsatul istiraha, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙarshen rayuwarsa fi ukhrayatul umri, lokacin jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nauyi. Da haka manzo Allah yana yin jalsatul istiraha a mazaunin wani abu ne na sallah, ko yana yin ta a babin larura ne? Za a ga babin larura ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin ta.
Na'am, akramakallah sai wannan ya ce assalamu alaikum, dan Allah malam, wai ita Sayyida Fatima alaihi salam, shin wai kashe ta aka yi ko jinya ce har lokacin ta yayi?
Wannan tambayan ban ganta ba, da ba za a karanta ta ba. Me za ka ƙaru da shi a wannan tambayan? Sai da tuna Fatima alaihi salam jinya ne ta rasu da shi ko kashe ta aka yi, me za ka ƙaru da shi? Ko da a tsakanin yaƙi, yan uwa ku ji, ko da tsakanin yaƙi da aka yi tsakanin sahabbai, abinda malamai suka tafi shine tilka dima'un dahara Allahu ta'ala biha suyufana fala nulawwisu alsinatana biha. Jina ne Allah tabaraka ta'ala ya riga ya tsarkake takobban mu, ba abin da ya faru yaƙi yaƙi a tsakanin sahabbai babu kai. To kar ka zo ka ɓata bakinka, tunda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, kai ma ka faɗa kawai Allah ya yarda da dukkan sahabbai, ka shige wannan gurin. Sannan kuma batun cewa sai da tuna Fatima kashe ta aka yi, wannan ƙarya ne.
Ƙarya ne, saboda idan an ce an kashe ta din, wani abu ne suke so su je daga baya sai ka ji suna tuhuman ai Sayyidina Umar shi yayi kaza yayi kaza. Wannan kuma duk ƙaryan banza ne, ƙaryan banza ne. Sahabban manzo Allah, musamman Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, waɗannan suna son iyalan gidan Annabi, suna girmama su Sayyidatuna Fatima, suna girmama 'ya'yan Sayyidatuna Fatima alayhi salam. Da aka bar tambayan haka saboda akwai abin da muke so mu yi insha Allah. Takaici.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. باك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi wato kan faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala: wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wannan ita ce aya ta 154 a cikin Suratul Baqara. To wataƙila yau a karatunmu zai ɗan yi tsawo akan wannan ayan, domin akwai abin da ya kamata mu fitar. In ma mun samu ita kaɗai muka fassara, amma wannan ƙadiyar muka tattauna ta yadda ya kamata. Ƙadiyya ce ta musamman wanda ya kamata an daɗe a tsakanin musulmai tun ba yanzu ba, tun a da can ana ɗan ta cece ku ce akan ƙadiyar da za mu tattauna yanzu ƙarƙashin wannan aya. Amma kafin mu tattauna ƙadiyar, bari mu fassara ayan mu ji me Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Allah ya ce: wala taqulu, kar ku yadda ku ce, liman yuqtalu fi sabilillahi, ga waɗanda aka kashe su a gurin ɗaukaka kalman Allah, sahabban da aka kashe su a gurin yaƙi, Allah ya ce kar ku yadda ku kira su amwat, matattu. Bal, ku bar wannan magana, a haya'un, rayayyu ne, walakin la tash'uruna, sai dai ku ba ku sani ba, amma rayayyu ne. Sun mutu, amma Allah ya ce kar ku yadda ku kira su matattu, ku ce musu rayayyu ne, amma ku ba ku sani ba. To wannan kadiyar da za mu tattauna a nan, kamar yadda na ga an sanar ma ce wanda na faɗi zan yi karatu, an sanar a fejinmu na mu'assasa, wanda shine kadiyar rayuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shin da za a dinga jin ana cewa wani mutum ya ce ya fito ya ce yau na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mafarki ba, kuru da kuru ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bashi wani abu. Shin wannan abun mai yiwuwa ne? Shin ana iya ganin manzon Allah kuru da kuru kamar yadda ni ɗin nan nake ganin ku, ana iya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kaga wani yana haka, ka jira tukunna ka ji karatu, ka jira sai ka ji karatu tukunna. Sannan bayan ana ganin manzo Allah, shin da gaske ne? Mu kauda janabin Sayyidina Rasulullahi a gefe. Wato za mu tattauna kadiyar ta fiska da yawa, amma fiska na farko ina son a cikin wannan kadiyan zan guji kawo ra'ayoyin malamai da saɓaninsu. Misali ka ce malam wane ya ce ya ga Annabi kuma ana ganin sa, malam wane ya ce a ba a ganin Annabi. To waɗannan kadiyoyin duk mu ajiye su a gefe tukunna. Yanzu mu kalli kadiyar ta wani manzuri guda ɗaya. Idan mun kalli kadiyar ta manzuri guda ɗaya, sai mu yi hukunci akan wannan manzuri. Ta yaya za mu kalli kadiyan? Shin mutum yana iya mutuwa, bayan ya mutu ya tashi a gan shi a yi magana da shi, ba a mafarki ba, zahiri kuru da kuru? Idan ana iya ganin sa, Qur'ani ya tabbatar da haka, hadisin manzo Allah ya tabbatar ana iya ganin mutum bayan ya mutu, sannan kuma a tashi a yi ya tashi a gan shi a yi magana da shi kuru da kuru. To idan misali in an ga mutum an tashi kuru da kuru, shin manzo Allah shi ma kenan za a iya ganin sa a yi magana da shi kuru da kuru? To wannan kadiyar tana ɗaya daga cikin kadiyar da take damun mutane, za ku ga ana ta kara kaina, ana kai kawo a kanta. To amma ku lura, Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a ƙarƙashin ayan nan, wala taqulu, kar ku yadda ku ce, liman yuqtalu fi sabilillahi, wa wanda aka kashe shi a gurin ɗaukaka kalman Allah, amwat, kar ku ce musu matattu, ba matattu ba ne bayan kuma sun mutu, amma Allah ya ce kar ku kira su matattu, bal ku bari a haya'un, rayayyu ne, walakin la tash'uruna, ku ne ba ku sani ba. Ashe daga nan zaka gane kadiyan idan shahidi wanda shi bai kai darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya rasu a gurin yaƙi, Allah ya ce kar a ce ya mutu, to ya sayyidina Rasulullahi? An gane ya manzo Allah? To amma ka san ba a kwai sai da zakara. Za mu gani a cikin Qur'ani da gaske ne, shin mutum na iya mutuwa ya dawo a gan shi? Amsa shine ga wanda suke girgiza kai, da gaske ne, mutum yana iya mutuwa kuma ya dawo har ya yi magana ma a gan shi ya ce kaza a kuma Qur'ani. Eh, ƙwarai da gaske, a Qur'ani, Qur'aniyan da kuma sunnar Manzon Allah sahihai daga cikin ayoyin Alqur'ani. Saboda ka san abin da yasa na zaɓi mu ajiye maganar malamai a gefe, in ka kawo mutum zai iya cewa ka kawo mun malamin da ban yarda da shi ba, amma ya zaka iya da Allah? Ya ka iya da shi? Ba inda ka iya da Allah. Ya kuma ka iya da annabi? Ba inda ka iya da annabi. To don haka mu tafi suran nan da muke karanta ta yanzu, wanda wasu ayoyin za mu zo mu karanta, amma kafin nan barin karanta wani hadisi yadda wanda yake fassara wannan ayan. An samu hadisi cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna arwaha shuhada'i fi hawasil tayrin khudrin tasrahu fil jannati haythu sha'at. Manzo Allah ya ce ruhin shahidai tana cikin wani kundu na wani tsuntsu, tsuntsayen nan koraye a aljanna suke, to kundunsu a nan Allah yake sa ruhi na shahidai da aka kashe a gurin yaƙi. Wannan tsuntsayen suna yawo a cikin aljanna yadda suka ga dama. Sun mata'awi ila qanadila mu'allaqatin tatal arshi. Idan sun gama yawon su a cikin aljanna sai su koma su je su dale kan wasu fitilu, wanda wannan fitilun Allah ya rataye su a jikin al'arshi. Fattala alaihim rabbuk ittila'atan, Allah in ya kalli ruhin waɗannan shahidan, faƙala, Allah sai ya ce musu, ma za ta buguna, yanzu kuma me kuke so na yi muku? Faƙalu, sai su ce, rabbana wa ayyu shay'in nabghi, Allah bayan wannan ni'imar da kamar wata ni'ima za mu buƙata? Wa qad a'adaitana ma lam tudi ahadan min khalqika, Allah ka ba mu irin abin da baka taba ba wani a cikin halittunka ba. Sun ma'ada ilaihim bi misli hadha, sai Allah ya ƙara tambayan su dai, me kuke so na yi muku? Falan ma ra'u annahum la yatrakuna min an yus'alu, lokacin da suka ga har yanzu ba a ba su ba, Allah yana ta tambayan su me kuke so? Qalu, sai suka ce, nuridu an taruddana ila darid duniya, Allah abin da muke so ka mai da mu gidan duniya, fa nuqatila fi sabilika, mu ƙara yin yaƙi dan ɗaukaka kalman ka, hatta nuqtala, a ƙara kashe mu, fika, akan al'amarin kamar ratan ukura. Lima ya rauna min sawabi shahadati, saboda abin da suka gani na ladan shahidi wanda aka kashe shi a gurin ɗaukaka kalmar Allah. Fa yaqulu rabbu jalla jalaluhu, sai Allah ya ce, inni katabtu annahum ilaiha la yarji'un. Allah ya ce na riga na yi sani, yanzu ku da kuka shigo nan ɗin nan ba za ku koma ba, kuna nan. To wannan yana gwada maka shahidi rayayye ne, yana rayuwa. Sai sa Allah ya ce shahidi ma kar ka kira shi matacce. Abinda wasu ba su ganewa, idan sun tashi an ce musu manzo Allah yana rayi, abin da suke fara harharuwa sai su ce maka ya Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna, lalle kai zaka rasu, su ma za su rasu. Ah, to wannan aya ai ba ta korewa. Dama wa ya ce maka manzo Allah bai rasu ba? Manzo Allah ya rasu, yayi wafati, gaskiya ne. Amma maganar da ake yi, shin bayan wafatin ana iya ganin sa? Shine maganar. Ayar ba cewa take wanda ya yi wafati ba a ganin sa ba, cewa ta yi zaka rasu, kuma annabi ya rasu, gaskiya ne. Amma wa ya ce kuma ba a ganin sa bayan ya rasu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam? To amma dan ka tabbatar da haka, mu tafi ga ayoyi biyar a cikin Alkur'ani, huɗu a cikin Suratul Baqara, ɗaya a cikin Suratu Ali Imrana, wanda waɗannan ayoyin karankaf dukkan su za su gaya maka ga wani ya mutu ya dawo har ya yi magana, an gan shi an yi magana da shi, ga kuma yadda ake yi. Kar ka yi inkari, abun kudura Allah ce, Allah shi yake dawo da mataccen a gan shi a yi magana da shi. Allah zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya. Tunda Allah zai iya, ka bar wa Allah Tabaraka wa ta'ala ikonsa. Sannan in an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, abin da suke cewa, a to yanzu manzo Allah in ya dawo ai sahubantaka ba ta yanke ba kenan, ma'ana za a iya samun sahabbai kamar su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru. La, wannan akwai wawanci a ciki. In ana maganan manzo Allah ya dawo, ana maganan hali ne na ruhi, ba ana maganan gangan jiki irin wannan ba. Hali na ruhi, ita kuma ruhi tana caccanzawa, tana samun tashikili yanda take so, tana fita yanda take so, kuma ana ganinta.
Ana ganin ruhi ƙwarai da gaske. Kamar yadda a nan bayan ayoyin na guji duk wasu maganan malaman da za a ga kamar suna tare da mu, na ɗauko maganan malamai biyu kacal. Na ɗauko maganan Ibnul Qayyim, na ɗauko maganan Ibnu Taymiyya, su kaɗai za mu karanta. Da haka ya kamata mutane su fahimci wannan kadiyar, shin ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ana ganin sa. Amma da me za mu fara? Bari mu fara tabbatar da ka'idan idan mutum ya mutu ana ganin sa. In ga wani ya mutu an gan shi, to baka da yanci ka zo ka ce sayyidina Rasulullahi idan yayi wafati ba za a gan shi ba. Haka ne? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce cikin Suratul Baqara, aya ta 120, aya ta 259: aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'asa qala kam labista qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur ila da'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika wa lanaj'alaka ayatan lin-nasi wanzur ila al-idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahman falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce aya ta farko. Wani ne sunansa Uzairu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi Uzairun nan ya dawo daga, sai ya zo shigewa zai koma gidansa, sai ya shige wani kufayi, wani gari. Garin gaba ɗaya ya rushe, mutanen garin sun mutu, ya ƙare, ta zama kufayi, ba kowa a gurin. Sai Allah ya ce au kallazi marra ala qaryatin, ko kaman wanda ya shige alƙaryan nan, wahiya khawiyatun ala urushiha, alƙaryan ta rushe, ta gama rushewa gaba ɗayanta. Ƙala, sai Uzairu ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yanzu ya Allah zai raya mutanen wannan garin bayan sun mutu? Ta ya za a ce kuma sun mutu? Kaga irin tambayan da yake nan ko? Ma'ana ya za a ce mutum ya mutu ya dawo? Shi ma sai yake tambaya ya za a yi Allah ya raya su bayan sun mutu. A take fa amatahu Allahu mi'ata amin, Allah ya ce sai na kashe shi tsawon shekara 100. Bayan ya mutu shekara 100, thumma ba'asa, sai Allah ya tashe shi. Kala, sai Allah ya ce masa kam labista, kwana nawa kai a nan, tsawon yaushe kake nan? Kala, sai ya ce labistu yauman, ina ga kwana ɗaya na yi, au ba da yaumin, koma wani sashin yini. Sai Allah ya ce masa qala bal labista mi'ata amin, ya ce ba haka ba ne, yanzu shekaran ka 100 kana mace. Fanzur ila da'amika, kalli abincinka, wa sharabika, kalli ruwan shanka, lam yatasanna, ba su jirkice ba, ba su ɓaci ba. Ga abincinsa shekara 100, amma abincin yana nan daidai, ruwan shan ma yana daidai. Amma dan a tabbatar mai shekaransa 100, sai Allah ya ce wanzur ila himarika, amma kalli jakinka. Wali naj'alaka ayatan linnasi, za mu mai da kai ka zamanto aya wa mutane su gane mu da muke kashe mutane mu muke iya dawo da su. Wanzur ilal izami, kalli jakin ya riga ya bushe ya zama kashi. Allah ya ce kaifa nunshizu haka, kalli yadda za mu tsara kashin mu tayar da shi, sun mana suha lahaman, sannan mu lulluɓe wannan kashin da nama. Falan ma ta bayyana lahu, lokacin da ya bayyana masa ga Allah yanda ya tayar da jakin nan, kala sai ya ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, yanzu kan na yadda Allah mai iko ne akan komai. Shekaransa 100 yana mace, ya dawo kuma ya tafi alƙaryansa, ya je ya samu jikokinsa da wasu waye nashi, ya samu duk sun girma. Shine ake cewa ka taba ganin mutumin da jikokinsa suka girme shi? To shine Uzairu. Haka ya je bayan kun ga ya mutu ko bai mutu ba? Mutuwan na shekara nawa? Shekara 100. Sannan kuma ya koma ya je ya tarar da mutanensa. Da wannan aya in ka ce ana mutuwa a dawo, a kai daidai ko ba kai daidai ba? Ga Uzairu ya mutu ya dawo, ba aya ta ɗaya ba? Mu tafi aya ta biyu. Idan kana so ka tabbatar kuma ka ji ayar, Allah sai ya ce maka kudura ce, kar ka ɗauka abu ne mai sauƙi. Ya ce a alamu annallaha ala kulli shay'in qadir, na san Allah mai iko ne akan komai. Ɗaya ko? To idan ka tafi cikin Suratul Baqara aya ta 260, ita kuma daidai a gaban wannan ayar, zaka ga Allah ya faɗi ma yanda yake rayawa. Akwai Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim sai ya ce wa Ubangiji rabbi arini kaifa tuhyil mauti, Allah gwada min yanda kake raya matattu, mutum ya mutu Allah ya za ka tashe shi, gwada min. Kala sai Allah ya ce a walam tumin, baka yi imani ba ne? Kala sai ya ce bala wallahi na yi imani, walakin li yadma inna qalbi, Allah ina son in samu nutsuwa ne, zuciyata ce nake son ta nutsu. Kala sai Allah ya ce fa kuz arba'atan min at-tayri, to ga tsuntsaye nan ƙwaya huɗu ɗauke su, kama su, fasurhunna ilaika, ka yanka su, ka fige su, ka daka su ma tukunna. In ka daka su kowanne ka haɗa su guri ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sun maj'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Wannan tsuntsayen da ka yanka, ka fige, ka daka, ka ɗauki kowane ka ɗauki ɗan ɓangarori haka, ka je ka sassa akan dutse, ka sassa akan dutse.
Da Allah ya gaya mai ya ce sun mad'uhunna, sannan kai da kanka ka kira tsuntsayen ka ce kai tsuntsaye ku taso. Allah ya ce ya ti naka saya, zaka ga sun tashi sun zo maka suna da rai suna tafiya. Wa alam, ka sani, annallaha azizun hakim, Allah mabuwayi ne mai iko ne akan komai kuma mai hikima ne. Annabi Ibrahim kuma haka yayi, wannan tsuntsayen haka yayi, ya kashe su suka tashi kuma sannan suka dawo. Muna aya na nawa? Na biyu ko? Mu tafi aya ta uku. An samu wani mutum a Banu Isra'ila, suka zo suka kashe shi. Da suka kashe wannan mutumin sai ana ta musun, aka ga gawansa a bakin hanya, wa ya kashe wannan, wa ya kashe wannan, aka rasa wanda ya kashe. Sai suka zo gurin Annabi Musa. Annabi Musa sai ya ce ku je ku nemo saniya. Dalilin da ya sa ma ake kiran Suratul Baqara da Suratul Baqara kenan, suran saniya. Suka je suka nemo saniya, suka yi ta yi yanda suke cewa kalan saniyan kaza, har daga ƙarshe suka nemo saniya. To Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son ya bayyana wanda ya kashe wannan mutumin. Wa iz qataltum nafsan, Allah ya ce ku tuna lokacin da kuka kashe wata rai, faddara'atun fiha, kuka yi ta kewaye kewaye ana son a san waye kashe ta. Bayan kun gama wannan, wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah zai bayyana abin da kuke boyewa na wanda ya kashe wannan mutumin. Fa qulna, Allah sai ya ce to saniyar da kuka yanka, fa qulna dribuhu bi ba'diha, muka ce ku ɗauki bindin saniyan ku bigi wannan mamacin da shi. Da suka ɗauki bindin saniyan suka bigi mamacin da shi, kawai sai ya tashi, sai ya ce wane ne ya je har ƙofar gida ya kashe ni? Allah sai ya ce musu kazalika, kun ga yanda na kuka gani ɗin nan, yuhyillahu mauta, haka Allah yake rayar da matattu, wa yurikum ayatihi, Allah ya gwada muku ayoyinsa, la'allakum taqiluna, dan ku zamanto masu hankali. Dan haka wannan shi ma ya tashi ko bai tashi ba? Kuma Allah ya ce yanda kuka gani haka nake raya matacce. Ashe ana iya ganin mutum bayan ya mutu ya dawo ya yi magana. Haka ne? Wannan shimfiɗa tana da kyau a yi ta. Mu tafi aya ta huɗu. Banu Isra'ila su kansu, Banu Isra'ila sun mutu, bayan sun mutu Allah ya kashe su, sannan kuma Allah ya tashe su ya dawo da su suka ci gaba da rayuwa bayan sun mutu, kuma har Allah ya ta musu wani ni'imomi. Idan an duba shi ma cikin wato Suratul Baqara, Suratul Baqara, Suratul Baqara, Suratul Baqara, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce aya ta 56 zuwa ta 57, wa iz qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa, lan numina laka, ba za mu yi imani da kai ba, hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah kuru-kuru sannan za mu yi imani. Allah ya ce fa akhazatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun, tsawa ta zo ta kama ku ta kashe ku kuna kallo. Allah ya ce summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, sai muka tashe ku bayan da kun mutu, wai duk dai don ku gode mana. Bayan an kashe su kuma suka tashi, har Allah ya gaya maka ma kuma me yayi musu bayan sun mutu sun dawo. Allah ya ce wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimuna. Kaga Banu Isra'ila sun mutu, Allah ya ce kuma summa ba'asnakum min ba'di mautikum. Da wannan ayan ita ma za mu gane cewa me, ashe idan an mutu Allah yana iya da ikon ya tayar da wanda ya mutu. Haka ne? To aya ta biyar na ƙarshe cikin Suratu Ali Imran wanda za mu kawo a nan, shi kuma Annabi Isa alaihi salam, ba wai ma batun Allah Tabaraka wa Ta'ala ya misali ka mutu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tashe ka ba, ba ma batun wannan ba. A shi Annabi Isa zaka iya shigewa da gawa, in ya kalli gawan kawai sai ce an fasa mutuwan, ke gawa tashi, sai ta tashi kuma ta ci gaba da rayuwanta. Kuma wannan yana daga cikin mu'jizar Annabi Isa alaihi salam, abin da Allah ya masa. Dan haka Allah yake hakaito mana ya ce wa rasulan ila bani Isra'ila, Annabi Isa babban manzo ne zuwa ga Banu Isra'ila. Ya ce musu anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da aya daga wajen Ubangijinku. Wace irin aya Annabi Isa? Anni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati ad-dayri fa anfukhu fihi fa yakuna tayran bi idhnillah. Yace zai iya damkan ƙasa. Annabi Isa in ya kwashi ƙasa kawai ya mulmula ta da haka, in ya yaka ya hura kawai sai kaga ya hura masa rai, sai ya zama tsuntsu kawai sai ya tashi. Ayarsa na ɗaya kenan, yana iya halitta a khuluqu, Allah ya bashi ikon yayi halitta, zai iya halittan tsuntsu. Kun ji aya na ɗaya? Ayarsa na biyu, wa ubri'ul akmaha, idan makaho ne ya zama na baya gani, Annabi Isa ya ce ina da ikon da zan shafa idansa in ce ido dawo gani, sai dawo gani. Wal abrasa, in kuturu ne zan ce kai kuturtan nan an bashi daga yau ka warke. Daga ƙarshe sai ya ce wa uhyil maute bi iznillah, ina raya matacce da izinin Allah, zan kalli matacce in ce tashi. Daga cikin matattun da ya raya akwai irin su Samu ɗan Hamu ko wanda suke wannan Samu Annabi Isa ya raya su, da irin su Al'ashar, ɗaya daga cikin almajiransa ya kai sati da rasuwa, aka zo aka gaya wa Annabi Isa. Annabi Isa yana zuwa kabarinsa kawai ya yi addu'a, tashi, ya ce an fasa mutuwan, tashi.
Saboda ba gaya masa ba. Annabi Isa kuma ya tashi, ya rayu, ya haye, ya faye jikoki. Wa uhyil mauta bi iznillah. Kai, daga cikin mu'jizar sama ya ce wa unabbiukum bima ta'kuluna. Zan iya gaya maka yanzu me kaci, ina kallon cikin ka, ina da wani sakaina a ido na rabbani, zan iya gaya maka me kaci. Wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Kai, abinda ka ajiye a gidanka ma zan ce ka ajiye shinkafa mudu kaza tana bayan kyaure, zai iya gaya maka. Wa in ya ce inna fi zalika la ayatin lakum in kuntum mu'minin. A wannan abun aya ne, amma fa in wa mu'minai. Ashe ka ga batun a ga mutum ya mutu ya dawo, aikin waye? Aikin Allah ne. Sannan kuma da wa Allah yake magana? Da mu'minai. Da haka mala, yanzu kai da kake girgi da kai, in an ce maka mutum ya mutu ya dawo, zaka yi inkari? Ba inkari. Haka ne ko? To wannan ita ce ka'ida ta farko da ya kamata mu ajiye, mu gane mutuwa. A ta'arifin mutuwa, abinda malamai suka ce mutuwa shine intiqalun ne min darin ila darin. Ka tashi daga nan gidan ne, ka yi ƙaura, ka koma nan gidan. Mutuwa ba tana nufin karewa ba fa, ba tana nufin karewa ba. Kuma akwai channel da ake samu mai ƙarfi tsakanin duniyoyi guda biyu, duniyar lahira, duniyar matattu, da duniyar mu na nan. Ana samun wannan channel din kamar yanzu yadda zamu gani a hadisi. Bayan mun kalli wannan, mun gane ƙur'aniyan, a ƙur'anance in mutum ya mutu, in an ce mutuwa ba tana nufin karewa ba, zai yi a ga wanda ya yi mutu ba. Wannan ta riga ta faɗi gini ga wannan ayoyin. Haka ne? To nukuda ta biyu shine zaka ce to wannan ai mutanen Banu Isra'ila ne, wannan an riga abubuwa ne da ka kawo mana ya shige. A zamanin manzon Allah an ga wani matacce ya tashi, ba haka bane ba? To shi manzon Allah ya ga matattun, yayi magana da su, kuma sai yayi kenan, ya gansu, ya yi magana da su, har ma ya yi sallah, ya musulmanci matattu kuma. Kaga baka da hujjan ka zo ka ce shi ba za a gan shi ba ko? Dan dai ka san ai ba su fi shi ba, ba su fi annabi ba, ko sun fi shi? Aha, to kaga baka da hujjan wane mutum, kaga baka da hujjan ka ce ba za a gan shi ba. Kar ka ce ba haka bane. Al-Imamu Muslim ya rawaito cikin hadisin sa ga abin da ya ci, hadisin Abu Huraira, dogon hadisi. Ya ce wa qad ra'aytuni fi jama'atin min al-anbiya'i. Lokacin da manzo Allah ya Isra'i da Mi'raji, sai ya je Baitul Maqdis, Qudus, yanda muka yi karatu jiya. Da manzo Allah ya je Qudus, cikin masallacin Qudus, kaga duniya ce, manzo Allah zai yi sallah, sai ya ce wa qad ra'aytuni fi jama'atin min al-anbiya'i. Kawai sai na tsinci kaina a tsakiyan annabawa. Yace daga annabawan da na gani, fa iza Musa qa'imun yusalli, sai na ga annabi Musa gashi a cikin Qudus yana tsaye yana sallah. Annabi Musa ya rasu ko bai rasu ba? Manzo Allah ya ganshi yana sallah. Yace fa iza rajulun rajulun darbun ja'ad, sai ga wani mutum wanda yake gashin sa haka a cikin kuna, kuma irin mutum ne ba irin fari tas ba, min rijali shanu'a. Yace wa idza Isa ibn Maryam alaihi salam qa'imun yusalli. Manzo Allah yace ina kallon nan, sai na ƙara ganin ga annabi Isa, shi ma annabi Isa yana tsaye yana sallah. Shi ma ya riga tsakaninsa da annabi shekara 500 da wani abu. Kaga shi ma ya riga annabi, matacce ne. Manzo Allah ya ganshi yana sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace aqrabun nasi bihi shabahan Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi. Annabi yace wanda yafi kama da annabi Isa shine Urwatu dan Mas'ud as-Saqafi. Yace wa idza Ibrahimu alaihi salam qa'imun yusalli, sai ga baban annabawa annabi Ibrahim, shi ma na ganshi yana tsaye yana sallah. Ashbahun nasi bihi, wanda yafi kama da annabi Ibrahim, sahibukum, ni mai muku maganan nan ina kama da annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Yani nafsahu, annabi yana nufin kansa. Fahanati salatu, ana cikin wannan sai lokacin sallah ta yi. Manzo Allah ya ce fa ammamtuhum, annabi ya ce sai na jagorance su ne musu sallah. Falamma faragtu minas salati, lokacin da na gama sallah, kala sai Jibrilu ya ce mun, kala qa'ilun, sai Jibrilu ya ce ya Muhammad, ya Muhammad, hadha malikun sahibun nari, ga mala'ika nan, mala'ikan wuta. Fa sallama alaihi, sai yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, wato annabi ya mai sallama. Faltafattu ilaihi, a shi mala'ikan yayi wa annabi sallama. Faltafattu ilaihi, yace sai na juya na kalle shi. Fa bada ani bis salami, shi mala'ikan wutan sai ya fara cewa manzo Allah assalamu alaikum. Da aka a hadisin nan intabi, manzo Allah ya ga annabi Isa, ya ga annabi Musa, ya ga annabi Ibrahim, ya ga dukkan annabawan Allah gaba ɗayansu, ya yi sallah. Shine Shehu Yusuf Nabhani yake gaya maka a cikin Sallu Alaihi ko, yace sallah, yace al-anbiya'u jami'uhum ahya'u, annabawa dukkan su rayayyu ne. Lamma atal baital muqaddas ja'u, lokacin da manzo Allah ya je baitul muqaddas, annabawa suka zo gurin sa ko sallabihim wa hum ladayhi wila'u, annabi yayi sallah suna bin sa. Kanal imamu wa kulluhum ma'muma, sallu alaihi wa sallimu tas. To shine wannan, annabi ya musu sallah, kanal imamu shine liman, wa kulluhum ma'muma, su kuma duk suna bin annabi.
To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah da annabawa. Tafi riwayan al-Imam Ahmad, hadisi na 2324, hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Manzo Allah ya ce falan ma da khala, Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce falan ma da khala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-masjida, da manzo Allah ya shiga al-masjid al-aqsa, masallacin Qudus, qama yusalli, manzo Allah sai ya tashi yana sallah. Summal tafata, Annabi sai ya haka ya waiga, fa iza bin nabiyuna ajma'u, fa izan nabiyuna ajma'una yusalluna ma'ahu, sai ga duk annabawan Allah suna bayan manzo Allah suna sallah tare da shi. Falan man sarafa, da manzo Allah ya juya, ji a bika da haini, sai aka kawo manzo Allah wani akushi guda biyu, an yamini, anil yamini wal akharu an shimali, akushi ɗaya a hannun dama, akushi ɗaya a hannun hagu. Fi ihdahuma labanu, a cikin akushin farko akwai nono, wa fil akhari asalu, a cikin akushin hannun hagu kuma akwai zuma. Fa akazal labana, manzo Allah sai ya ɗauki nonon, fashariba minhu, sai ya sha. Fa qala, sai ya ce allazi kana ma'ahu alqadah, mala'ikan da yake tare da wannan akushin sai ya ce wa manzo Allah asabtal fitra, ka dace da fitra. Kaga a nan manzo Allah ya ga dukkan annabawa sun yi sallah, haka ne? To idan kana son mu tafi hadisi na huɗu, gashi shi ma dogon hadisi amma za mu taƙaice shi, wanda shi a cikin sama a yanda manzo Allah ya ga abubuwan hatta lokacin da yake hanya kafin ma ya isa Baitul Maqdis, yanda ya dinga haɗuwa da annabawa suna masa sallama. Su Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa sun tsaya a hanya, kamar yadda aka ga a ce shugaban kasa zai shige, ba ana sa 'yan sanda ba? Yan shugaban kasa ya zo za ga sun yi haka suna sara mai. To shi ma manzo Allah haka ya shige, Annabi Ibrahim da Annabi Musa suna mai sallama. Bar ku ji hadisin al-Imam Tabarani ya rawaito hadisin Sayyidina Anas bin Malik, ya ce lamma ja'a Jibrilu alaihi salam ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil buraqi, da mala'ika Jibrilu ya zo wajen manzon Allah da buraka, fa qala laha Jibrilu, buraka sai ta yi gardama, Annabi zai hau sai tana gardama. Fa qala laha Jibrilu, Jibrilu sai ya ce mata ma ke ki dakata ya buraq, ya ke buraq, fa wallahi in rakibaki mislu, tun da kike ba wani halitta da ya kai shi wanda ya taba hawa kanki. Wasara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya kama hanya suna tafiya da buraka. A hanyar manzon Allah sai ya ce fa iza huwa bi ajuzin ala janibi dariqi, manzo Allah sai ga wata tsohuwar mata, tsohuwa tukuf ta kare. A wani ruwayoyi suka ce amma ga gwalagwalai a jikinta, ta sha ado, amma tsohuwa ne ta riga ta kare. Fa qala ma hadhihi ya Jibril, sai Annabi ya ce Jibril, wannan kuma menene haka? Qala lahu, sai malaka Jibril ya ce mai kauda kanka, kauda kanka, sirya Muhammad, ci gaba da tafiya kawai. Fasara ma sha Allahu an yasira, manzo Allah ya ta tafiya har yanda Allah ya so ya tafiya. Fa idza shay'un yad'uhu mutanahiyan an dariqi yaqulu halumma ya Muhammad, yana cikin tafiya he ga wani abu a gefen hanya, amma abin ya buya, Annabi bai ga wannan abun ba, sai yana kiransa kasa kasa, ka zo ya Muhammad, ka zo ya Muhammad. Manzo Allah ya ji wannan abin yana kiransa. Faƙala Jibrilu, manzo Allah Jibrilu sai ce wa manzo Allah sir ya Muhammad, kar ka kula shi, ci gaba da tafiya. Fasara ma sha Allahu an yasira, manzo Allah ya ta tafiya irin yanda Allah ya so. Kala sai ya ce falaqiyahu khalqun, sai manzo Allah ya ga wasu mutane, wasu halittu suka haɗu da manzo Allah. Faqalu, sai suka ce wa manzo Allah assalamu alaika ya akhiru, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai na ƙarshe. Assalamu alaika ya awwalu, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai na farko. Assalamu alaika ya hashiru, amincin Allah ya tabbata ya kai wanda Allah zai tara duk halittu a ƙasanka, sallallahu alaihi wasallam. Faradda salama, manzo Allah sai ya mayar musu da sallama. Fanta ila Baitul Maqdis, manzo Allah sai ya isa zuwa masallacin Qudus. Fa urida alaihi al-ma'u wal khamru wal labun, Annabi yana zuwa sai aka kawo mai ruwa, aka kawo mai giya, aka kawo mai nono. Fatanawala labana, manzo Allah sai ya tura giyan da ruwa, Annabi sai ya ɗauki nono. Fa qala lahu Jibril, sai malaika Jibril ya ce manzo Allah asabtal fitra, ka dace da fitra. Walau sharibtal ma'a lagariqat ummatuka wa garikta, walau sharibtal kamra lagawaita wa gawat ummatuka. Ya ce gwanda da ka ɗauki nono, da ka sha ruwa ya Rasulullahi, da ruwa ka ɗauka da al'umman ka ruwa ne zai zo ya cinye su gaba ɗaya. Ya ce da kuma ka sha wato giya, da ya zama na wato al'umman ka gaba ɗaya za su ɓata, amma tun da ka ɗauki nono to ka dace da fitsara, ka samu abin da ake so. Manzo Allah ya ce summa bu'isa lahu Adamu faman dunahu min al-anbiya'i, sai Allah ya ɗaga min tun daga kan Annabi Adamu har zuwa annabin ƙarshe Annabi Isa, duka Allah sai ya ɗaga mun su. Manzo Allah ya ce fa ammahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tilkan laila, manzo Allah ya jagorance su suka yi sallah. Sun maƙala lahu Jibril, sai malaika Jibril ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ammal ajuzu, amma kaga wannan tsohuwar da ka shige a hanya ya Rasulullahi tana ta kiranka, falam yabqa min fahiyar duniya, Wannan tsohuwan ita ce duniya. Falam yabqa min ad-dunya illa ma baqiya min umrika, ba abin da ya rage a duniya sai min umri tilkal ajuz, ba abin da ya rage a shekarun wannan duniyan sai abu dan kadan. Wa amma alladhi arada an tamila ilaihi, amma wanda ya ja gefe yake ta kiran kaɗin nan, ya Muhammad, yana ma kira ƙasa ƙasa, yace fa zaka aduwullahi iblis, shedan ne. Sai ya fake sai yana kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace arada an tamila ilaihi, yana son ka zo gurinsa. Wa amma allazi sallamu alayka, amma kaga wanda suke ce maka assalamu alayka ya awwalu, assalamu alayka ya akhiru, assalamu alayka ya hashiru, wanda suke gaya maka wannan, yace fa Ibrahimu wa Musa wa Isa. Annabi Ibrahim ne da Annabi Musa da Annabi Isa suke maka sallama, suna maka jinjina kafin ka je ka ja su sallah. Da haka da Allah ka kwantar da hankalinka, ba a ganin Annabi la intabi ya rajul taqillah, ka ba a hankali, ya riga ya mutu. A hattara ga waɗanda ba su kai shi ba. Ƙur'ani yanzu muka karanta wannan ayoyin, ai ba Jawahirul Ma'ani muka ciro su ba ko a Ƙur'ani ne, haka ne? To shikenan. Bayan wannan hadisi na ƙarshe wanda za mu ɗauka a nan kafin mu karanta malamai biyu, akwai dogon hadisi ne wanda manzo Allah ya zo shigewa da shi da sahabbansa, sun tafi aikin hajji. Sahabbai sai suna, Allah ya turo malaika Jibril ya ce ka gaya wa sahabbanka su dinga ɗaga murya suna talbiya, suna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sahabbai suna haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa kawai ya ce ayi wadin hadha, sun zo wani guri. Annabi ya ce nan ina ne? Sai suka ce Wadil Azraq, nan shine wadi yankin Azraq. Kala manzo Allah sai ya ce ka anni anzuru ila Musa ibn Imran munsabban min hadha alwadi wadi an usba'ihi fi uznaihi lahu ji'arun ko ju'arun ila Allah bitalbiyati marran bi hadha alwadi. Manzo Allah ya ce ga Annabi Musa can. Ba wai fa da ya ce ka anni ba yana nufin kaman gashi da Annabi ya ce ga Annabi Musa can dan Imrana yana shige wannan wadin, na gan shi gashi can ya sa hannunsa a kunnuwansa yana ɗaga muryarsa, shi ma yana labbaik Allahumma labbaik marran bi hazal wadi, yana shige nan gurin. Sahabbai sun ci gaba sai suka je wani guri marar thaniya a bithaniya, sunan gurin Thaniya. Manzo Allah sai ya ce ina ne nan? Sai suka ce wa manzo Allah sunan gurin nan Harsha. Manzo Allah sai ya ce ka anni anzuru ila Yunus bin Matta ala naqatin hamra ja'ada. Yace ga Annabi Yunus dan Matta can akan wani raƙumi wacce take ko jan raƙumi sannan kuma mai ƙiba. Yace khitamu halifun wa huwa yulabbi wa alaihi jubbatu sufin. Yace gashi can ya sa wani alkyabba na gashi haka ya hau kan wannan taguwar, shi ma yana talbiya yana labbaik Allahumma labbaik. Shi ma wannan Annabi Yunus ne. Aka ƙara zuwa wani wadi sunan shi Ar-Rauha. Manzo Allah ya tambaye su meye nan, suka ce Ar-Rauha ne. Manzo Allah ya ce laqad marra bir rauha sab'una nabiyyan fihim nabiyullahi Musa. Yace annabawa 70 yanzu suka shige nan, daga cikin su akwai Annabi Musa, su ma za su tafi aikin haji. Ma'ana annabawan Allah su ma suna zuwa aikin haji. Don haka ka gane rayuwar annabawa daban da rayuwarka, rayuwar annabawa daban da rayuwanka. In an zo an ce shahidi, yanda Allah ya gaya mana ayan nan, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kar ku gaya wa wanda aka kashe su a gurin yaƙi ku kira su matattu, bal ahya'ur, rayayyu ne, walakin la tash'uruna, ku ne ba ku sani ba. Ashe in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam an gan shi bayan wafatinsa ba abun mamaki bane, haka ne? To wannan ayan da wannan hadisin, wannan yana daga cikin dalilan da zaka ga wasu bayan Allah sun fito. Akwai malamai sama da 200 wanda so zan irgo su, wanda sun ga Annabi iyanan ido da ido, sun yi magana da manzo Allah. Daga cikinsu akwai Maulan Musho Tijjani, akwai Maulan Musho Ibrahim. Ra'aitu Rasulallahi jaharan wa yaqzatan bi Bariza, ko hal zakal mahallu mahalluhu, kuru kuru yace na ga Annabi Muhammad a Faransa. Nace ya Rasulullahi, nan din ma kuna nan ne? To wani zaka ce ya za hali ne na ruhi, ba wai jiki ne ake gaya maka na manzo Allah. Shakalin ruhin Annabi Allah ya saka maka ka ganshi yadda manzo Allah ya sallah da waɗannan annabawan gashi. Amma kuma Annabi bayan ya yi sallah da su fa kuma yana hawa ta sama na ɗaya sai ya ga Annabi Adam, ya ga annabawan da ya sallah da su kuma sai ya gansu kuma a sama. Ashe jiki ake magana ko ruhi? Ruhi ake magana. Don haka idan mutum ya rasu ana iya ganinsa, ana iya ganinsa, amma ba wai kowa bane dan ya rasu za a gan shi, sai wanda Allah ya ga dama tukunna. Haka ne? To bari ku ji, musamman ga masu wannan inkarin a gurguje, ga Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim almajirin Ibnu Taymiyya ne, wanda ake kiransa ana mai lakabi da wato atba'u li shaykhihi min dhillihi. Yanda yake bin Ibnu Taymiyya yafi yanda inuwan Ibnu Taymiyya take bin Ibnu Taymiyya. Shi haka yake bin Ibnu Taymiyya.
To yana da nuniya mai suna Alkafiyar Shafiya. A cikin nuniyan nan fasali yayi guda biyu, za mu karanta fasali ɗaya, sauran fasalin ka je ka duba a gaba, akan batun hayatul anbiya'i fil quburi, rayuwan annabawa cikin kaburburansu, ba a musu su hukunci da irin hukuncin ka kai da ka sani. Ga kasidar da ya kawo, ya ce fa in ihtajajtum bi shahidi bi annahu hayyun kama qad jaa fil qur'ani. Yanzu muka karanta, ya ce idan kun kafa hujja kuka ce ga shahidi bi annahu hayyun, shahidi rayayye ne, kama qad jaa fil qur'ani, kamar yadda ya zo al qur'ani, ita ce ayar da muka fassara yanzu ko. Sai ya ce to war rusulu, annabawan Allah, akmalu halatan minhu, su suka fi shahidi cikan hali, bila shakkin, wa hadha zahirut tibyani. Wannan babu shakka, wannan shine bayani na gaskiya, annabawa sun fi shahidi. Sai ya ce falidhaka, saboda haka ne ma kanu bil hayati a haƙƙa min shuhada'ina, annabawa suka fi cancanta da rayuwa akan shahidai, bil aqli, amma a gurin mai hankali, wal burhani, da wanda yake neman hujja, kuma mun baka hujja. Sai ya ce wa bi anna aqda nikahihi lam yanfasikh. Ya ce baka lura ba, in kana so ka ce manzo Allah ya rasu, kai a wajenka na'am ya rasu, amma ba za a gan shi ba, ya kare. Sai ce kullunka, ya ce wa bi anna aqda nikahihi lam yanfasikh, baka ga auren manzon Allah bai ɓaci ba. Fa nisa'uhu fi ismatin wasiyani, matan manzon Allah suna cikin ismar annabi, ba wanda ya isa ya auri matan manzon Allah. Annabi ya rasu, amma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba a yadda ka aure su ba. Sai ya ce to me yasa ba a yadda ka auri matan manzon Allah ba? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashe hayyun, yana raye. An gane? Yace wa li ajli hadha, saboda haka ne ma lam yahilla li ghairihi min hunna wahidatun madal azmani, ba wanda ya halatta mai ya auri matan annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Sai ya ce afalaysa fi hadha dalilu, yanzu kai a wannan baka samu dalili annahu hayyun, cewan annabi rayayye ne, liman kanat lahu uzunani, ga wanda yake da hankali ba? Wannan fa ba shi Tijjani ba ne yake faɗa, Ibn al-Qayyim ne. Ya ce baka samu dalilin cewa annabi yana raye ban kana da hankali? Sai ya ce awalam yaral muktaru Musa qa'iman, ba annabi ya ga Annabi Musa yana tsaye fi kabarihi, cikin kabarin salli salatu dil qurbani, Annabi Musa yana sallah ba? Ya ce to afa mayyitun ya ati salata, matacce ne zai dinga sallah? Wa ya ce wa inna za ainu wa inna za ainul mahali wa wadihil budlani, in dai matacce zai yi sallah, wannan ya zamanto shirme, ya zamanto abin da ba zai yiwu ba, kuma abu ne batacce. Sai ya ce awalam yaqul, ba manzo Allah ya ce inni aruddu ala alladhi yati bi taslimin mal ihsani, manzo Allah ya ce ina mai da sallama wa wanda ya zo ya ce assalamu alayka ya rasulullah ba? A yanzu nan ka faɗa ka ce assalamu alayka ya rasulullah, ya ji ka, kuma sai ya ce wa alayka salamu. A yanzu in ka faɗa, shi ya faɗa a hadisi, ya kai ya da annabi? Ba inda ka iya da shi, haka aka bar shi. Ya ce a yaruddu mayyitun salama ala alladhi ya'ti bihi hadha min al-butani, matacce ne zai mayar maka da sallama? Yace matacce ba zai iya mayar ma da sallama ba. Yace hadha wa qad jaa al-hadisu bi annahum ahya'u, tare da cewan hadisai sun zo cewan annabawa rayayyu ne, fil ajidasi, cikin kaburburan su zati biyani. Wannan shine bayani. Wa bi anna a'mal al-ibadi alaihi tu'radu da'iman fi jum'atin yawmani, duk ayyukan bayi, wannan aikin da muke yi, sallan da muke yi, azumin da muke yi, kullum sai an kai wa annabi. A sati sai an kai wa annabi so biyu, sai ya duba fayil ɗinka. Duk sati annabi, kowa da ka sani, sai ya duba fayil ɗinka. Wane na ga yayi sallah, yayi azumi, amma yayi sabo, to Allah ka yafi, amma yayi sallah, a alhamdulillah, to Allah ka ninka mai lada. Duk juma'a annabi sai ya maka haka. Wannan ba shi Tijjani ba ne ke faɗa, Ibn al-Qayyim ne. Yace yawmul khamis wa yawmul sinain, da ranar Alhamis da ranar Litinin, allazi qad khussa bil fadl al azim shani, wanda aka keɓance annabi. To ka tafi fasalin gaba, ka dinga ganin yadda ya dinga kawo hujja yana rarakan masu aqidan annabi ya mutu ya ƙare. Da haka wannan ayar ita ta jawo wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la tash'urun. To ka tafi, wani zai ce bai yadda ba, ta za a ce mutum ya mutu ana ganin sa? Bari mu tafi gurin oga kwata kwata, Ibn Taymiyya. Bari ya gaya maka karara cewan zaka iya ganin matacce ma kai zai iya, bari ma ka ji ya gaya maka, mutum ma ana mai azaba a kabarinsa zai iya fitowa ya ruga da gudu. Eh sosai, gashi za a karanta. Kaga ba dalili, ba dalili malaman ka su faɗi wannan, mutum na kabari zai iya fitowa ana mai azaba ya ruga da gudu, kai kuma ka zo ka ce min a wallahi tallahi wallahi ba za a ga annabi ba ya riga sai dai ka kadaita malaman ka, ko kana nuna malaman ka jahilai ne ba su san wannan ayan ba. Ba haka ba ne? To bari ku ji, Ibnu Taymiyya ya ɗauko magana akan cewan akwai azaban kabari. Shin azaban kabari ana yi wa ruhi ne kawai ko ana yi wa jiki da ruhi ne?
Akwai Ibnu Maisara da Ibnu Hazamin al-Andalusi, su suna tafiya kawai azaba ana yi wa ruhi ne badda jiki. Ibnu Taymiyya sai ya musu raddi, ya ce ba haka ba ne. Daga cikin abin da yake faɗa, ka duba Majmu'ul Fatawa nasa, juz'i na 5, shafi na 526, ga abin da yake cewa. Ya ce kana hadha mimma yu'tabaru bihi amrul mayyit fi qabrihi. Dan ya kawo misali, sai ya ce zaka ga mutum yana bacci, amma in yayi bacci, mutum na bacci, ai ruhinsa yana barin jikinsa ne, haka Alqur'ani ya faɗa. Ya ce to idan mutum ruhinsa ya bar jikinsa nan, zai iya yin mafarki. A mafarkin sai ya je ya ga ana ya shiga ko wani hali, ko an dake shi, ko an yi wani abu, kaga ai ruhinsa aka daka. Amma sai ya ce to zaka tashi kuma sai ka ga taban dukan a jikinsa. Gashi ruhi aka daka, amma ga taban duka a jikinsa, kuma ruhin yana wani guri, jikinsa na wani guri. Sai Ibnu Taymiyya ya ce to ai shi ma mamaci ko ruhinsa na wani guri, in azaba ake masa, to shi ma zaka iya ganin wannan azaban a jikinsa, kamar yadda mai bacci yana bacci aka daki ruhinsa kuma aka tashi aka ga dukan a jikinsa. Sai ya ce ha kana hadha mimma yu'tabaru bihi amrul mayyit fi qabrihi. Yace fa inna ruhahu taq'udu wa tajlisu wa tus'alu wa tun'amu wa tu'azzabu wa tasihu. Yace haka ruhi na mamaci a cikin kabari ana iya tasar da ita ta zauna, saboda wasu suna ganin wayan an sa mutum a dan kabari dan tsukuku ya za a iya tashi? Sai ya ce a'a, zai iya zama. Bayan ya zauna a tambaye shi. Wa tun'amu, kuma ruhin tana ana iya sa ta ta ji daɗi. Wa tu'azzabu, ana iya azabtar da ita. Wa tasihu, zaka ga ma dinga jin tana iya yin ƙara. Yace wa zalika muttasilun bi badinihi, kuma duk abin da ake wa ruhin yana haɗe da jikin mamacin, ma kaunihi muddajan fi qabrihi, tare da cewa yana kwance a cikin kabarinsa. Yace wa qad yaqwal amru, al'amarin zai iya yin ƙarfi fiye da haka, hatta ya zahara zalika fi badinihi, ta yadda zaka ga duk abin da aka yi wa ruhinsa yana iya bayyana a jikinsa. Wa qad yura kharijan min qabrihi, ya ce mamacin nan ma za ta iya yiwa a gan shi kharijan min qabrihi, a wajen kabarinsa. Wani naka ya rasu, wata rana kawai ka gan shi a ƙofar wunti yana maka ka salamu alaikum, kafin ka shige kaga yana daga maka hannu, kharijan min qabrihi. Ibnu Taymiyya ya ce za a iya ganin sa a cikin wato wajen kabarin sa. Wal azabu alaihi, ga kuma kila ko ana mai azaba. Wa mala'ikatul azabi mukilatun bihi, ga mala'ikun azaba kuma suna yi ta masa azaban. Fa yataharraku bi badinihi, zaka ga yana iya motsawa bi badinihi, da jikinsa. Wa yamshi, yana tafiya ma. Wa yakhruju min qabrihi, kaga ya fito daga cikin kabarinsa. Yace wa qad sami'a ghairu wahidin aswatal mu'azzabina, ghairu wahidin aswatal mu'azzabina. Yace akwai mutum ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, sun ji sautin waɗanda ake musu azaba fi quburihim, a cikin kabarinsu. Wa qad shuhida man yakhruju min qabrihi. Ibnu Taymiyya ya ce kai, an ga wanda ya fito ma daga cikin kabarinsa, wa huwa mu'azzabun, ana masa azaba. Wa man yaqudu badanuhu aidan idza qawiya al-amru, lakin laysa hadha laziman fi haqqi kulli mayyitin. Ibnu Taymiyya ya ce zaka iya ganin matacce ma ya fito a cikin kabarin sa ana masa azaba, sai dai wai ka ga mataccen ba yana lizimtan kowane matacce zai fito daga kabarin sa ba ne, amma za a iya ganin wani. Muhallin shahid dai shine mutum ya mutu ya fito daga kabarinsa ko bai mutu ya fito ba? Ya fito kuma an gan shi ko? Sai ya ce kama anna da badanin na'imi, kaman yadda ka sani wato a zaman wato jikin wanda yake bacci, lima ya rahu, ga abin da yake gani, laisa laziman li kulli na'imin, bai lizimci kowane mai bacci ba, bal huwa bi hasbi quwwatil amri. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da Ibnu Taymiyya ya kawo. To idan ka koma a gurguje, ka koma littafin sa na Iktida'u Siratal Mustaqim, ka duba juz'i na 2, musamman a shamila irin tawa, shafi na 222, zaka ga abin da Ibnu Taymiyya yi magana. Sai ya ce wa min hadha, daga ciki wannan yana magana akan masu yin istigasa, masu neman taimakon wasu. Misali kaman ka ga wani ka taimake shi, ko ka nemi taimakon mamaci. Kun san su suna da aƙidan ba a neman taimakon kowa har annabi, su suna da aƙida. To Ibnu Taymiyya yana magana akan wannan abin, yana karrarar da wannan aƙidan. Sai yake cewa wa min hadha, daga wannan, anni a arifu rijalan, na san wasu mutane, yastaghisuna bi ba'dil ahya'i, wanda suke neman taimakon wasu rayayyu, fi shada'ida, akan wasu masibu, tanzilu bihim, da ta same su, fayufarraju anhum, sai a yaye musu wannan musiba. Wa rubbama yu'ayinuna umuran, ya ce kai za su iya ganin wasu al'amura ma. Wa zalikal hayyul mustaghasu bihi lam yash'ur bi zalika, amma shi wanda suke neman taimakon san yana raye, bai ma san suna neman taimakon sa ba. Wala alima bihil batta, bai san da abin da suke yi ba.
Ya ce wa fihim, daga cikin mutane ma, man yad'u ala aqwamin, akwai wanda yake wato yake mummunan addu'a wasu mutane, aw yattaja fi izaihim, ko yana nufin ya je ya cutar da wannan mutanen. A hanyarsa ne je ya cutar da mutanen, fayara ba'dal ahya'i aw ba'dal amwati, sai ya ga wasu mutane rayayyu ko kuma ya ga wasu matattu ga su nan kuru-kuru yana gani da idonsu, yahulu bainahu wa baina izai ulaika, wanda wannan rayayyun ko matattun za su zo su shiga tsakaninsa da wanda yake so ya je ya cutar. Misali, Allah ya kiyaye, wani ne ya taso zai cutar da kai. Ibn Taymiyya ya ce a hanyar zai cutar da kai sai ya ga wani rayayye ya zo ya tare shi ya ce kar ka je ka cutar da wani, ko kuma ya ga wani kila ko wani kakanka wanda ya rasu sai ya gan shi, jika na zaka je ka cutar, kar ka yadda ka je ka cutar da shi, in ji Ibn Taymiyya. Sai ya ce kai zai iya gani ma wa rubbama ra'ahu dariban lahu bi sayfin, zai iya ganin wannan rayayyen ko wannan mamacin ma ya ɗauko takobi yana ƙoƙarin, mamaci ne amma kaga ya ɗauko takobi yana ƙoƙarin ya sare ka saboda ka je zaka cutar da wani. To waɗannan gaba ɗaya yan uwa, idan mun haɗe su gaba ɗaya mun gano cewa na farko abu uku muka ɗauka a nan. Na farko cewa mutuwa ba ƙarewa ba ne, kuma mutum yana iya mutuwa a gan shi, ƙur'ani ya tabbatar. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga annabawa sun yi sallah tare da annabawa ya gansu, haka ne. Sannan ga Ibnul Qayyim ya tabbatar da wannan, ga Ibnu Taymiyya ya tabbatar ana iya ganin mamaci har a gan shi ya fito daga cikin kabarinsa, ko ma ka ga mamaci yana ƙoƙarin ya kare maka faɗa. To idan mun fahimci wannan gaba ɗaya, shin manzo Allah zai yi a gan shi ko ba za a gan shi ba? Manzo Allah zai yi a gan shi. To in kana son ka tabbatar ka hutar da kanka bisa ga wannan, sai ka tafi hadisin Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami fasayarani yaqzatan, duk wanda ya ganna a bacci, manzo Allah ya ce wata rana zai ganni yaqzatan, ido da ido. Ya hutar da kai ko bai hutar da kai ba? Daga in ka zo ka ce a ba ganin matacce, to ya za ka yi da wannan ayoyi? Manzo Allah ya ce in ka gan shi a mafarki, to in Allah ya yarda za ka gan shi kuma kuru-kuru. Wasu sukan ce a to ai ana nufin a lahira ne za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce maka a ba haka ba ne dan uwa. A lahira kan da kafiri da John da Peter da kowa zai ga annaba, tunda shi zai cece mu. To meye maziya? Maziyar a nan duniya manzo Allah yake faɗa. Sai yasa ma ya gaya maka ya ce in ka gan shi, ya ce li anna shaytana la yatamassalu bi, shaydan baya kama da ni, la yatasawwaru bi, shaydan baya iya kwatanta na ya ce shine annabi, ya ce na fi ƙarfin sa. To da haka yan uwa, da wannan za mu gane in Allah ya ce wala taqulu, kar ku yadda ku ce liman yuqtalu fi sabilillahi, ga waɗanda aka kashe su a gurin yaƙi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kar ku kira su amwat, matattu, bal ahya'un, rayayyu ne, walakin la tash'uruna, amma ku ne ba ku sani ba. Da haka ba abun mamaki ba ne Allah Tabaraka wa ta'ala yayi mana ni'ima da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko muna roƙon Allah ya sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine takaitaccen bayani musamman ga 'yan uwanmu ɗaliban ilimi. Kara tsaya da ta hayaniya, in baka da ilimin abu kai ƙoƙari ka nemi ilimin abu, shi yafi sauƙi. Wannan yanzu mun kawar fa da maganan malamai da suka ce an gani, kamar irin sa al-Imam Suyudi, littafi guda ya rubuta, Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatin nabiyyi wal malak. Littafi guda al-Imam Suyudi yayi, ya ce zai ma bayani yiwuwan zaka iya ganin annabi, zaka iya ganin mala'ika. Kuma kun san mene yan uwa? Wato akwai wasu abubuwa guda uku da mutane ba su gane ba, da mala'ika, da ruhin matacce, wato da aljani. Kusan zaka iya cewa alamin su alamin za su iya kasancewa a alam ɗaya. In ka ga mala'ika to zaka iya ganin me? Zaka iya ganin matacce, saboda mala'ika shi ma nuraniyun ne, jiki ne nurani, jiki ne na haske. To haka ruhi, ruhi shaffafin abu ne. Sai yasa manzo Allah ya gaya wa sahabbansa, ya ce da za ku dawwama akan irin halin da kuke samun kanku a guri na, manzo Allah ya ce ku dawwama fi zikiri, ku zamanto kullum kuna cikin zikiri, la safat kumul malaikatu ala furshikum, da kuna zaune mala'iku za su zo suna ina wuni, yau an wuni lafiya, ya gida. Haka kawai kana zaune za ga mala'iku sun zo suna gaishe ka. To sai yasa idan an bi wannan da ka dan uwa, kar ka zamanto kullun cikin inkari. In shahidi an ce bai mutu ba, to manzon Allah shi ya fi cika, in ji Ibn al-Qayyim, ya fi sauran dukkan wani shahidai cika. Da haka kar ka yi inkari ga wanda ya ce bai gani ba. Yanda Maulan Shaidari yake faɗa ne kullum, ya ce mutum ne bayi da kuɗi a aljihunsa, bayi da kuɗi a bankaɗan fulansa, yana fitowa sai ya ce wallahi kowa talaka ne. A kai ne talaka, kai ne talaka. Amma wasu suna da kuɗi a banki, suna da shi, da haka in sun ji kama dariya za su yi maka.
Ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah da dama malaman musulunci sun yi rubutu sun tabbatar, amma tare da cewa akwai kuma malamai na musulunci kuma nagartattun malamai da suke ganin sabanin haka. Da na so na fito da wani littafi, littafin girmansa ya kai wannan mujalladi guda, sunan littafin Mu'jam Marra an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil nawmi wal yaqaza. Dictionary aka yi maka na malaman da suka ga manzon Allah, wasu a bacci, wasu kuma a ido kuru da kuru suka ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuru kuru. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Sannan kuma an duba daga ƙarshe maganar da zan faɗa, a Ibnul Qayyim ya bashi, ba sai ya tayar ba, ya bashi kawai. Ibnul Qayyim, okay, Ibnul Qayyim, ba Ibnul Qayyim ba, afwan, Ibnu Taymiyya a cikin littafinsa Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan yayi wata magana wanda muke son waɗanda suke inkarin wannan abin ga tambaya. Ya kawo kissan wani jaki da kissan wani doki. Yace wani bawan Allah jakinsa ya mutu. Da jakinsa ya mutu, ya lodo kaya akan jakin, ya rasa yadda zai, ya shiga cikin kunci, ga kayan kasuwancinsa, ga jaki ya mutu. Da haka yan uwansa suka rasa, to kuma ba za su iya ɗaukan kayansa ba. Sai ya ce wa yan uwansa, "Ku jira ni." Ya je ya alola. Ibn Taymiyya ya kawo shi a babin karama ne. Ya yi alola, ya yi sallah, ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala, "Allah, wannan jakin ka san shi kadai nake da shi, bani da wani abin da zan sa kayana akai in ba kansa ba. Allah, ka daga jakin nan." Ibn Taymiyya ya ce yana addu'a kawai sai jakin ya tashi ya miƙe, ya ka fasa mutuwa. To da Allah, dan Allah, kana gani yanzu a ce jaki ya mutu ya dawo, yana da kimar da za a yi addu'a Allah ya daga jaki, amma kana inkarin ganin annabi, annabi ya rasu ba za a gan shi ba? Ka yi wa kanka adalci? Ya ƙara kawo kissan wani shi kuma babban mutum, ya je ko sahabi ne ko tabi'i ne, ya kawo, ya ce ya je yaƙi. Da ya je yaƙi kawai dokinsa ya mutu a gurin yaƙi, ya rasa yadda zai iya dawo. Ya ce, "Allah, ina roƙonka ka raya min dokin nan ya kai ni gida. In ya kai ni gida kawai ka karɓa abinka." Doki sai ya tashi, aka fasa mutuwa. Ya ɗauke shi sibil har gida. Sai da ya je gida ya ajiye shi, sai ya ce wa yaransa, "Ku ɗauki dokin nan ku fita da shi, ba nawa bane, aro aka bani, ku kai shi bayan gari." Suna kai shi bayan gari ya mutu abinsu. So Allah, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. In an ce maka Allah ya raya wa annabi, wani ya ga annabi, kar kai inkari, kar kai inkari. Saboda ga aya tana ce maka, muna ta daɗa jaddadawa, kar ku ce wa shahidai wanda suka mutu a gurin yaƙi, Allah ya ce kar ku ce musu matattu, rayayyu ne, ku ne ba ku san irin rayuwan ba. To manzo Allah kuma ya fi shahidi. A annabi innaka maitun wa innahum maitun, gaskiya ne, innaka maitun wa innahum maitun, amma waye ce ba za a gani ba kuma bayan an mutu? Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wannan aya ɗaya yau muka fassara, muka yi wannan bayanin. Gobe kuma mun zo insha Allah za mu tashi daga kan wala nablu wannakum bi shay'in min al-khawfi insha Allah wal ju'i wa naqsin min al amwali. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Akramaka Allah, mana addu'a.
Alhamdulillah, Allah saka da alhairu. Yan uwa, wanda ya hankalin mu akai shine mu koma makaranta. Lallai wannan abin da duwa ke gaya mana, idan mutum bai yi karatu ba sai ya ce na taɓa jin wata ran mala ce mu abu kaza ne kawai. Amma in dai kana zuwa makaranta, dama malami sun gaya ko ka tafi makaranta ko zama, amma in dai zuwa makaranta shine mafi ala a gurin mu. Ba tsufa a karatu. Mu ma mun kasa ne, da ya kamata a ce muna makaranta ne yawwa. Saboda haka to Allah kowa makaranta. In ka yarda da abin, wata ran sai shaidan ya zo shi maka ba haka bane, saboda kai karatu ba. To duk inda ya ga dama zai ja ka. To Allah, yan uwan mu, do Allah yara ku koma ku je ku karatu. Kuna da sha'awa jin abubuwan da suke na gaskiya, to saboda haka ba za su zauna kwakwalwan ku sai an hada da karatu. Allah taimake mu, Allah ka rayar da mu cikin addinin musulunci da san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kashe mu tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tashe mu tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka mana arzikin saduwa da annabi tun kaman kan da ke cewa ana ganin mu, Allah sa mu gashi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka akramaka Allah.